المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
A cikin shekaru 57 bayan assasa ta, taron Jalsa Salana na shekarar 2023 shine taron musulmai mafi tsawo a cikin tarukar addinin Musulunci a ƙasar Birtaniya na al'ummar musulmai da mabiya mazhabar Ahmadiyya suka shirya wannan taro a ranakun 28 zuwa ranar 30 ga watan Yulin shekarar 2023. Wannan taron mai muhimmancin gaske na da burin haɗa kan jama'a maza da mata, inda mutum 41,654 ne suka halarci wannan taro daga ƙasashe fiye da 100 a faɗin duniya baki ɗaya domin ƙarawa juna ilimi na addinin Musulunci da tabbatar da zaman lafiya da ƙaunar juna a zamantakewar al'umma. Wasu manyan baƙi da suka yi jawabi a gun wannan taro sun yi bayani a fannoni masu yawa da ke da alaka da ci gaban zamantakewar al'umma a wannan zamanin. Haka zalika, wasu mambobin majalisar dokoki da shugabanni da ke kare hakkin al'umma da jami'an diflomasiyya daga ƙasashen duniya daban-daban duk sun yi jawabi a wannan taro, inda suka taɓo batutuwa masu muhimmancin gaske kamar amfanin haɗin kai da fahimtar juna da girmama ra'ayoyin juna da mutunta juna. Sai dai wannan ɓangaren na wannan taro wanda ya ja hankular jama'a shine halartar wannan biki da shugaban mazhabar Ahmadiyya ya yi, wato mai daraja Hazrat Mirza Mansur Ahmed Ayyadahullahu Ta'ala bin Nasir Al-Aziz, babban khalifa kuma shugaban mazhabar Ahmadiyya na duniya baki ɗaya, ya yi jawabi a cikin ranaku ukun da aka shirya wannan taro, inda ya ƙarin haske akan koyarwar addini da ke kasancewa shari'a ga al'ummar duniya baki ɗaya a wannan zamani. A yayin jawabinsa na ƙarshe, shugaban ya jaddada muhimmancin da ke akwai ga gwamnatoci da ke a faɗin duniya da nufin tabbatar da cewa an kula da bukatun al'umma. Wani abin ban sha'awa a wannan taro shine zancen bai'a, wato sake jaddada imanin dukan mambobin musulmai na mazhabar Ahmadiyya da ke faɗin duniya baki ɗaya, a yayin da sabbi da tsaffin mambobi suka yi bai'a a gaban khalifa kuma jagorar mazhabar Ahmadiyya. Ga yanda bai'ar ta kasance.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. I bear witness that there is none worthy of worship except Allah. He has one and has no partner. And I bear witness that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his servant and messenger.
A cikin nasarar da wannan taro ya samu shine a shekarar da ta shige, Khalifa ya faɗa cewa mutum 217,168 sun shiga a cikin mazhabar Ahmadiyya a faɗin duniya. Zance na biyu shine cewa an samu nasarar fassara Alkur'ani mai tsarki zuwa sabbin yaruka guda 76 a faɗin duniya. Zance na uku shine cewa an gina sabbin masallatai guda 185 a cikin ƙasashe daban-daban da ke a faɗin duniya. Zance na biyar shine cewa an raba littattafai na adabi 9,956,000, an rabawa jama'a a kyauta a cikin ƙasashe da ke a faɗin duniya da nufin ilmantar da al'umma akan ƙara fahimtar addinin Musulunci. Zance na bakwai, an kirkiro da sabbin kafofin talbijan guda biyu domin waye kan al'umma. Sai dai mahalarta wannan taro sun tofa albarkacin bakinsu da cewa.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Mubarak Toy, na zo daga Najeriya, na zo ne a matsayin wakili na ƙasar Amurka, kuma ina jin daɗin wannan taro na Jalsa mai albarka. Na samu damar yin sallah a bayan khalifa, kuma ina matuƙar farin ciki da kasancewa a wannan guri. Na gode Allah da ya bani dama.
Saboda corona da aka killace mutane ya sa nan wajen ya zanto kamar makabarta, amma alhamdulillahi da muka samu damar sake taruwa a nan, alhamdulillah mun ji daɗi. Wannan Domin makasudin yin Jalsa don a haɗa kan al'ummar mutane tare, a haɗa kansu waje ɗaya ƙarƙashin shugaba ɗaya. Masih Maud alayhi salam yake cewa makasudin zuwansa wannan duniya shine ya haɗa kan al'umma ƙarƙashin jagoranci na addini ƙwaya ɗaya. Ya ce wannan shine dalilin da samu muke nan.
Isa Mai Rago Jibril Abbas, Gaskiya TV Plus, Accra, Ghana.
أنت الملاذ وأنت كهف نفوسنا في هذه الدنيا وبعد فناء. إنا رأينا في الظلام مصيبة، فارحم وأنزلنا بدار ضياء.
يا من أحاط الخلق بالآلاء، نثني عليك وليس حول ثنائي. انظر إلي برحمة وعطوفة، يا ملجئي يا كاشف الغماء، يا ملجئي يا كاشف الغماء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum.
Ya ce su kewaye mu wa Hussein, ko kaɗan kar su ba mu ƙofa wa Hussein, yana faɗin za su karkashe mu wa Hussein, mu sallama wa Halifa wa Hussein.
Mabiyar mazhabar Shi'a sun gudanar da bikin ranar Ashura a yayin da suka shirya tattaki da bin kan wasu manyan titunar birnin Accra, inda aka soma wannan tattaki daga masallacin Masjid Al-Akram da ke a unguwar Kunka a Mamobi, a yayin da maza da mata, manya da yara suke sanye da tufafi baki a yayin gudanar da wannan tattaki domin nuna bakin ciki da takaicin zagayowar ranar kisar Saidina Hussein, jikan Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ga yanda mabiyar mazhabar Shi'a a birnin Accra suka shirya gudanar da wannan tattakin a bikin ranar Ashura.
Bangaren 'yan Shi'a, fahimta da aka yi ma Ashura shine waton irin kashi da aka yi ma jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Imam Hussein. Waton bayan ya fita Makka za shi waton Iran kenan, inda aka gayyace shi wai domin ya zo a bashi sarauta. Ashe waton an yi waton zama ne domin a yi mai wannan aika-aika. To wannan ne 'yan Shi'a suka doke shi ranar bakin ciki ma Musulunci. Me yasa kuma ba arna suka yi wannan kisa ba, musulmai suka yi ma Imam Hussein wannan kisa? 'Yan Shi'a an fito, wato wanda zai ce Ghana ba 'yan Shi'a, karya me shi ke yi. Wanda zai ce Ghana ba 'yan Shi'a ko mutane uku ne, ka gaya mai shi karya ne, saboda abin da nima na gani a yau. 'Yan Shi'a na tule a cikin wannan kasa namu Ghana. Mata, maza, yara kanana duka wa'anda su aka cusa musu wato mazhabi na Shi'a duka an zo an taru nan ga. Za a yi tafiya kadan a cikin garin ga, bayan an yi an kai wani wuri, sai imamin Shi'a gabadiya ya wato gabatar da sako da yake da shi na wannan rana. Yaran ga ina son, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka san abin da ka rika?
Eh.
Ka san dalilin shi?
Eh.
Me yasa kake rike da
Don yau ne ranar da aka kashe Imam Hussein. She mu duka muka so kaman mu zo mu yi Ashuran nan. Isa yanzu ma muna hanyar mu da mu Masir, insha Allah.
Na gode. Ga shi wannan yaro wanda ya rika, who is Imam Hussein? Wani ne Imam Hussein?
Imam Hussein shine annabi, jikan annabi.
Me ka sani daga Imam Hussein?
Imam Hussein shine jikan Imam, shine jikan Annabi Muhammad.
Jika na Annabi Muhammad. Ke yar Shi'a ce?
Sosai ba kuwa.
Ko?
Sosai ba kuwa.
Ba yan sunna ko yan Tijani?
Ah, 100% Shi'a.
Tun da kika taso?
Eh, tun da na taso. Kuma muna ciki kuma za mu mutu.
Wa'yan suna yanka jikinsu don jini ya fito. Shin zaki yanka jikinki yau ga mu gani jini ya fito ko dai a'a?
Love nan kowa da yana soyayyen shi yake. Wannan nan love, wannan nan shi yana kan ba ya yanka jikin shi ba, bai mishi ba. Wani ma ya yi kuka, sa kowa da yake show love shi ma Imam Hussein. Shi yasa mai yanka jikin shi mai da yake so ya gwada ma Imam Hussein soyayyen shi kenan.
لبيك يا حسين! لبيك يا حسين! لبيك يا حسين!
To ga mata iyayena. Assalamu alaikum, Hajiya.
Wa alaikas salam wa rahmatullah.
Barka.
Barka ka dai.
Ke yar Shi'a ce?
Eh.
Tun yaushe?
Oh, da ni shekara 9 kenan.
Shekara 9.
Ya.
To me ya kawo kika bar wancan kika zo kika shiga cikin Shi'a?
Ganewan gaskiyar.
Menene gaskiya?
Oh, da yawa. To.
A cikin da yawa.
Ke cikin da ya zama very important ne, mu yan Shiyawa muna bin dokan gidan Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Isa manzo wai ka so shi. In ka riga ka so mai manzo, ka zama musulmi kenan. Isa in kana son abu, shi ka so iyalin shi duka da abin gidan shi. To, mafarin da yasa na join Shi'a kenan.
Barka.
Barka dai.
Na gan kin sa wani yellow.
Eh.
Me kika gani?
Saboda yellow da na sa nan yana signify Assalamu alaika ya Aba Abdullah, na kashin jikan manzon Allah. Isa muna cikin tafiya masir game da Ashura, waɗanda ba su sani ba su sani.
To ai shekaru da dama mun sani kaman aka ce Ashura dai ana gefen wuta, ana cika ciki, ana azumi. Ina so in ji ɓangaren Shi'a akwai gefen wuta, akwai azumi ko babu?
La, babu. Ba mu da shi. Saboda mu muna ga wannan ba musulunci ba ne a wurinmu. Saboda ranar kashin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai fi mu yi waɗannan ababai nan duka ba.
Yankan jiki wannan ra'ayin wasu ne. In ka duba mu ba wanda ke yanka jikin shi. Mun prefer in da ka zudda jininka saboda Imam Hussein, ka je hospital ka ba da jini. Aka faɗi muna. So ka je ka donate jini. We are peaceful people. Mu duka guda ne. That's it.
To, wanne nasiha kake da shi zuwa ga matasa?
Shine mu duka, regardless of sectin da kake, saboda ra'ayi ne. Wanga na cewa Sayyidina Abubakar ya kamata ya zama halifa. Wanga na cewa Sayyidina Ali ya kamata ya zama halifa. Bai kai mu buge juna, bai kai mu zage juna, bai kai mu rarrabu ba. Ya kamata mu yi ɗaya.
Saboda tsintsiya madaurin shi ɗaya.
Mu tsintsiya madaurin shi ɗaya. Annabi bai discriminate cikin jama'an shi ba. Shi yasa ba mu da right mu discriminate cikin jama'an mu.
Muna son mu ji daga Imam. Ya Imam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hubbul wani abu yajma'una, ina son ji.
Hubbul Hussein yajma'una.
Ma'anan shi?
Wato son Imam Hussein shi ke tara mu. Abu ɗaya ne mu duka, saboda mu duka muna son abu ɗaya, shine Imamu Al-Hussein. Yasa ba bambanci tsakaninmu, saboda muna da kibla ɗaya, shine Al-Imamu Al-Hussein.
Sheikh, farko ina son ji, kana gan burinka ya cika? Inda aka soma tun ana cikin daki, mutane biyu, mutane uku, ba ma son a ce ma an fito fili an gan mu, amma to gashi nan yau duba inda muka cika a cikin wannan fili. Buri ya cika?
To, she mu gode ma Allah dai, amma kowane lokaci muna neman mu ci gaba mu fi haka, domin ba yawan jama'a kawai muke buƙata ba. Muna neman mu samu tsari cikin lamari, mu samu ci gaba cikin lamari, mu samu hospital, mu samu makarantu, mu samu ci gaba cikin kowane hanya.
Da wannan lokacin nan she mu ce gurinmu ya cika. Amma yanzu dai she mu ce mun gode ma Allah, muna kan hanya dai, amma ba mu kai inda ya kamata mu kai ba. Wato mun soma da wasu mutane ne kaɗan. Lokacin da Shi'anci ya zo, an yi tallan Shi'a a wurin makiyanmu, su suka nuna ma duniya Shi'anci, ba ji bakinmu ba. To kamin mu nuna ma mutane Shi'anci, dole ya kamata mu yi bayanin irin wannan abubuwan da aka gaya, aka danganta zuwa ga Shi'anci, ya kamata mu wanke sannan mu tabbatar da Shi'anci.
Kamar irin kan da ake zama, don me yasa yau haka kafanka na ofishin National Chief Imam, haka ma wato limamin Ahmadiyya kafan shi na ofishin Chief Imam, haka ma wanda ke jagorantar Tijaniya ma kafan shi na ofishin Chief Imam, sa'annan ga Ahlus Sunna. Kana ganin wata rana kan da ake waye ma juna kai, wata rana an zo a saya an saya daya, kamar a ce tsintsiya madaurin mu daya?
Eh to, akwai alama dai an soma fahimta, ba kamar da ba. Da wanda yake bai dace da akidanka ba, kana ganin shi makiyinka ne. Amma yanzu an waye, an soma ganewa kamar wato Musulunci akwai abin da ke ya hada mu, abin da ya rarraba mu bai da yawa. Abin da nake son mutane su fahimci ne shine bai yiwuwa a yi tafiya ba da tsari da discipline ba. Shabab, wato matasa, ya kamata su gane bai yiwuwa mu cimma manufanmu in dai ba mu bi yan gaba ba. Kamata ya yi mu yi ta'a, ko kai kowane iri wuri ka samu kanka, in kai dan Sunna ne, in kai dan Shi'a ne, kai dan Tijjaniya ne, Ahmadiyya ne, ka kokarta discipline wayanda suke gabanka, ka yi musu ta'a. Ahmadiyya dai ba su da wannan mushkila, don saboda akwai ta'a, akwai discipline, yasa komai suna tafiya da tsari. To mu ma yanzu ya kamata mu kokarta, zangonmu babu tsari, mutum na son ya ci gaban wanda ke gabansa. To a kokarta a yi discipline, wanda ke baya ya san kamar wanda ke gaban shi na gaban shi, ya kuma girmama shi, wanda ke gaba kuma ya tausaya ma wanda ke baya. To an samu wannan, da samu ci gaba. Amma in babu discipline, ko me muke yi, Allah ma ba zai waiwaya zuwa gare mu ba.
Zan ce abinda muka yi muka dauko muku kenan wanga rana, ranar Ashura, inda wato mazhabin Ahlul Bait na Shi'a duka ake wato nuna bakin ciki kasancewa wanga rana ne aka yi ma Imam Hussein, jika na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kashi bayan ya fita Makka za shi wato akan gayyata da aka yi mai, wato da ya zo Iran a bashi wato sarauta ya jagoranci musulmai. Wato ashe an sa mai tarko ne, kuma Allah ya kaddara ya je fada a cikin wannan tarko. Sunana Mahmud Abdulmumin, na gabatar da wannan shiri. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
है रह रह के अब्बास मेरा भाई, मिल जाए रिदा मुझको और मेरी दुआ कोई नहीं। बाज़ार जफ़ा सज्जाद मैं ज़ैनब हूँ, मेरे सर पे रिदा कोई नहीं। बाज़ार जफ़ा सज्जाद मैं
Ɗan takarar wakiltar jam'iyyar NPP a mazaɓar Asawase ke yankin Ashanti, Abdulmanaf Ibrahim, ya bayyana cewa babu ruwa ko iskar da zai hana shi yin nasara a zaɓen fitar da wakilin mazaɓar na shekarar 2024 muddin ya lashe zaɓen fitar da gwanin jam'iyyar NPP da ke nan tafe. Honorable Abdulmanaf Ibrahim da aka fi sani da Shugaba na jawabin ne yayin da ya gabatar da fom ɗinsa na shiga takarar wakiltar jam'iyyar a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar NPP, da yake cewa lokaci ya kai da shi ma ya shiga takarar.
Yau abin da ke faruwa nan party office mun ga, ni na uku na ke ga da na zo wannan son zan zana sunana saboda a yi zabe, amma bai faru ba. Na yau gan nan shine gaskiya, saboda yau da wasu ke takara da ni dai an ba su dama, amma jiya da ni nike son yi takarar shaga ce wai ba za a yadda ba. To amma cikin ikon Allah, wanga shekara Mu ma lokacin mu ke ga. Cikin ikon Allah mu ma lokacin mu ke ga. Kuma kowa ya san kaman muna hidima, muna wahala da fatin ga da mutanen da ke ciki ne, saboda mu ma wani rana a ba mu dama ciki. Kuma ni na ganin wannan lokacin nan shi ya kan ga. Batun election Asawase constituency, cikin ikon Allah 2024 mun ci. Cikin ikon Allah 2024 mun ci Asawase. Shi yasa kowane dan party ya kwantar da hankalin shi. Amma ba zagi, ba fada, ba tsangwama. Kowa ya bi wanda ran shi ke so. Kowa ya bi wanda ran shi ke so. Ni baka bi ni ba, baka yi laifi ba. Ni baka bi ni ba, baka yi laifi ba. To amma abu guda ne, kan da baka bi na kake bin wani nan, haka ni ma wasu Allah ya sa soyayya na cikin zuciyarsu, su ma suna bi na. Ko ba haka nan ba? Shi yasa bai kamata kai ka samu matsala da wayanda ke bi na ba, don mu ba mu samu matsala da inda kake nan ba. Wannan ni nake son roke ku, in aka kare komi, wanga zaben ga mun kada su, muka kada su, mun neme su, mu da su mu yi tafiya. Shi yasa ko me suka faɗi na bacin rai, kan wani ya rama, a bar su. Ni abin da ni ke son roki kowa kenan, kar kowa ya ce ma kowa komi. Mu yi cikin kwanciyar hankali har zuwa ranar karshe. Sarauta na Allah ne, abin da muke yin gama shi yawancin rai ko dai. To Allah ba mu nasara, kuma nasarar nan ya zo, Allah sa da rabon mu ciki, Allah sa yi da mu, Allah sa yi da mu. Sannan ku da kuke duban Metro TV, akwai wani dan'uwanmu da ke zuwa kai, Dr. KB Mahama, technical advisor ne to the vice president, shi ma yana tare da mu nan ga. Na domin wasu sun zo suna ce muku wa ofisin vice president suka fito. To, wayan ga yan ofisin vice president hakkun suke ga.
Wannan ne karo na uku da Abdulmanaf Ibrahim Shugaba ya kudurta aniyar shiga takara, amma kuwa biyu dai ba su yiwu ba sai wannan lokacin. Fatan mabiyansa ne da ya lashe zaben domin su kece raini da Honorable Alhaji Muntaka Mubarak na jam'iyyar NDC a zaben shekarar 2024. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga Kumasi, Ghana.
Ministan kuɗi Mr. Ken Ofori-Atta ya faɗa cewa a cikin wannan shekara ce ya zamo tilas a kan gwamnati da ta ɗauki wasu manufofi masu wuya, to amma waɗanda ke da muhimmanci ga farfadowar tattalin arzikin ƙasar Ghana. A yayin da yake gabatar da kasafin kuɗi na tsakiyar shekara a gaban majalisar dokoki a ranar Litinin 31 ga watan Yulin shekarar 2023, Mr. Ofori-Atta ya faɗa cewa bayan aukuwar annobar COVID-19 ta janyo babban ƙalubale a gare shi da gwamnatin jam'iyyar NPP mai mulki, inda ta tilasta wa gwamnati garzayawa zuwa ga asusun bada lamuni ta duniya, wato IMF, domin neman rancen kuɗi na raya tattalin arzikin ƙasar Ghana. Ya ce shekarar 2022 wata shekara ce mafi wuya a matsayina na ministan kuɗi. A ranar 1 ga watan Yulin shekarar 2022 mun ɗauki mataki mai wuya, to amma wanda ya dace, na komawa zuwa ga asusun bada lamuni na duniya, wato IMF, domin neman taimakon aiwatar da manufofin raya tattalin arzikin ƙasar Ghana bayan annoban COVID-19. A wannan lokacin ƙasar Ghana na a cikin matsalar tattalin arziki da rashin tabbas a tsakanin al'umma. Ya ƙara da cewa matakan da ma'aikatar kuɗi da gwamnati suka ɗauka ya soma samar da sakamako na gari, sabili da tattalin arzikin ƙasar Ghana ya soma farfadowa sannu a hankali. Haka zalika, ministan kuɗi ya ƙara da cewa muna tsakiyar hanya kuma muna da burin kammala sauran aikinmu. Muna sa ran cewa manufofinmu za su soma samar da sakamako na gari wanda ba a taɓa ganin irinta ba a tarihin siyasar jamhuriya ta hudu.
Shirye-shiryenmu da manufofinmu a nan ba da jimawa ba za su samar da ci gaba a fannin sarrafa kayayyaki a cikin gida da inganta ayyukan masana'antu da bunkasa aikin noma da sarrafa kayayyaki masu yawa da ake shigowa da su daga ƙasashen ƙetare zuwa cikin ƙasar Ghana. Ministan kuɗi ya ƙara da cewa alamomi na nuni da cewa tattalin arzikin ƙasar Ghana yana akan turba na soma farfadowa, sabili da farashin musayar kuɗaɗe ya soma daidaita, hauhawar farashin kayayyaki ya soma sauka, kuɗin ruwa akan basussuka yana sauka tun a cikin watan Disambar shekarar 2022, in ji ministan kuɗi Ken Ofori-Atta. Isa Mai Rago Jibril Abbas, Gaskiya TV Plus, daga birnin Accra, Ghana.
كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدار في همم، كأنه وهو فرد من جلالته في عسكره تلقاه وفي حشم، كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدن منطق منه ومبتسم.
Limamin limamai na ƙasar Ghana, Sheikh Dr. Professor Usman Nuhu Sharubutu, ya shugabanci addu'ar mahajjata na wannan shekarar. An soma gudanar da wannan addu'ar ce da karanta Alkur'ani Mai Tsarki domin gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tsara wa waɗannan jama'ar na samun damar zuwa yin aikin hajji da sauke farali da kuma dawowa gida Ghana lafiya bayan gudanar da aikin hajji a ƙasa mai tsarki na Saudi Arabia. Sai dai an shirya wannan gajeren biki ne da gudanar da addu'ar mahajjata a gidan shugaban limamin ƙasar Ghana, Sheikh Osman Nuhu Sharubutu, da ke a unguwar Sabuwar Fadama. An buɗe wannan addu'ar ne da soma karanta Alkur'ani Mai Tsarki kamar haka.
سورة البقرة مدنية وآياتها 286 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
A yayin jawabinsa, shugaban al'ummar musulmai na ƙasar Ghana, Dr. Osman Nuhu Sharubutu, ya shawarci mahajjatar da suka sauke farali a wannan shekara ta 2023 da su kiyaye dokokin Allah da kyautata halayyarsu bayan dawowarsu daga hajji. Ya yi bayani da cewa:
Malam ya ce in sake idda godiya mai yawa. A farko dai ku alhazan nan da sun kai wannan nufi, kun ka nufaci malam ya zo ya zamna mu karanta Alkur'ani da fuskan neman Allah ya karɓa mana abin da muka yi na aikin haji, sannan kuma irin daman da ya ba mu kuma baiwan da ya yi an ka samu tafiya haji kuma ya zama masa godiya wanda ke ya kamaci zatinsa. Malam na son ku ƙara farkawa. Ƙur'ani ya ce, "Wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah." Dukkan abin da kuka aikata a lokacin da kuke can aikin haji, sane yake ga Allah. Allah ya gani. Ma'ana a cikin zukatanku, a cikin jikunanku, tunaninku, abin da kuka yi in saboda Allah ne, Allah ya gani. Idan kun yi wani kuskure ba da gangan kuka yi ba, Allah ma ya gani, ya yafe muku. Wanda kuka yi da gangan ma cikin rahamansa kuma zai yafe muku. Abin da ya saura ne, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku riƙi guziri cikin wannan tafiya da muke yi nan na rayuwa. Mafi alherin guziri kuwa, in ji Alkur'ani, wai shine tsoron Allah. Saboda haka na saƙon da malam ke son ya bar ku da shi shine kamar yadda kuka iso kuka zo gidan nan, kowa na murna da ku, kun zama haskakakku. Babu shakka abin da muke gani ga idanu ma muna ganin haske tare da ku. To hakan nan ma a zuciya, a cikin tunani ma kuma kuna da haske. To ku riƙi wannan hasken nan ya zama ku jagora cikin irin zaɓin da kuke yi cikin harkokinku duka. Da kun yi hakan nan kuma Allah ya ƙara muku albarka, tafiyan ku kuma ya yi daidai.
Irin addu'an da malam ya yi nan duka ya samu shiga. Allah ya karɓa mana.
A nasu jawabin, wasu mahajjatar da suka halarci wannan addu'ar da ke sanye da fararen kaya sun tofa albarkacin bakinsu ga wakilin sashen labarai na Gaskiya TV Plus, kuma sun yi bayani kamar haka.
Sunana Fatima Baba Isa. To, shekaran ga Allah ya mana niyya mun samu mun te mun sallah. Mun te kuma mun te lafiya, mun komo lafiya. Albarkacin malam kuma gashi yau mun zo mun yi addu'a. Mun roki Allah kamar addu'an da muka yi karɓa ne. Allah ya sa sabon shekara kuma kowa ya samu ya koma kan da ya kamata.
Sunana Fa'iza, Hajiya Fa'iza. Addu'an da malam ya yi gaskiya wallahi ya taba zuciya na, don alhamdulillahi. Don ba kowa ke iya ya je haji ya zo ya zai samu albarkan baiwan malam. Alhamdulillahi, don malam ba mu sa sama don shekaran ga gabana mutuwa ba wasa ba. Amma gaskiya ne malam ya ce tunda Allah ya kai mu lafiya kuma mu da mu lafiya, ya kamata ya yi muna addu'a, don ba kowa ke samu ba, kuma gaskiya ne. Gaskiya ne, ba kowa ke samun shi haka ba. Wallahi alhamdulillahi, mun gode ma malam. Malam Allah kare muna shi, Allah kara mai hikima.
To, sunana Fati Muhammadu Kwalgu. Gaskiya muna murna don aikin haji ba wasa ba ne. Da ikon Allah da Annabi mun je mun zo lafiya, wasu ba su zo lafiya ba, wasu ma ba su komo ba. Falillahi alhamdu, mun zo lafiya. Abin godiya ne, muna ma Allah godiya. Wayanda ba su iya sun je ba, Allah ya sa sabon shekara su te, mu kuma Allah ya sa mu kuma koma, don wurin zuwa ne, wurin akwai daɗi. Allah ya kara ma manzon Allah karama.
Malam, Allah kara da malam lafiya da yawan rai. Yanda malam ya mana, Allah kara mai yawan rai, Allah ba shi lafiya, mu raka da shi nisa. Waɗanda ba su je ba kuma, Allah ba su ikon da suka je suka gani, albarkan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah Ubangiji, na roƙe ka Ghana, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka raba mu da fitina a Ghana. Allah, fitintunin da muke ji a duk ƙasar musulunci, duk inda musulmi yake, Allah ka raba mu da fitina. Allah ka ɗora musulunci akan kafirci. Yan uwa, a yi zamantakewan arziki, zamantakewan girma. Allah ya ba mu lafiya da yawancin rai. Babbar inuwan nan namu, malam, Allah ka zaunar, Allah ya ƙara masa yawancin rai da lafiya. Allah ya ƙara masa yawancin rai da lafiya. Allah ya ƙara masa yawancin rai da lafiya. Ku kuma da kuke aiki da jama'a, Allah ya kiyaye ku, ya kare ku, alfarmar Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
اللهم إنا نسألك أمنا ونعوذ بك من جور كل جائر ومكر كل ماكر وسحر كل ساحر وبغي كل باغ وحسد كل حاسد وغدر كل غادر وكيد كل كائد وعداوة كل عدو. اللهم بك نصول على الأعداء والقرناء وإياك ندعو إلى الأحباء والأولياء. اللهم لا تنسنا ذكرك ولا تولنا غيرك ولا تؤمنا مكرك ولا تكشف عنا سترك ولا تقنطنا من رحمتك ولا تبعدنا من كنفك وجوارك وأعذنا من سخطك وغضبك ولا تؤيسنا من رحمتك وروحك وكن لنا أنيسا من كل روعة وخوف وخشية ووحشة كربة وعصمنا من كل هلكة ونجنا من كل بلية وآفة وآهة وغصة ومحنة وزلزلة وشدة وإهانة وذلة وكربة وقلة وجوع وعطش وفقر وفاقة وضيق وفتنة ووباء وبلاء وغرق وسرق وحر وبرد ونهب وغي وضلال وضالة وهامة وزلل وعطايا وهم وغم ومس وكسب وخلة وعلة ومرض وجنون وجذام وفالج وباسور ونكس وهلكة وبليات وقبيحة في الدارين إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ارفعنا ولا تدعنا، وادفع عنا ولا تدفعنا، وآتنا ولا تحرمنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. وارحمنا ولا تعذبنا. وفرج وانصرنا ولا تخذلنا. واكرمنا ولا تهنا. واسترنا ولا تبلانا. وآثرنا ولا تؤثر علينا. واحفظنا ولا تلينا. فإنك على كل شيء قدير يا أقدر القادرين ويا أسرع الحاسبين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. بسر آمن الرسول
بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Ɗabi'ar shigar da ƙara kotu bayan zaɓe.
Da 'yan siyasa ke yi ba sabon abu ba ne a siyasar Najeriya. Mafi yawan 'yan siyasar dai ba su cika yarda da rashin nasara ba bayan zaɓe har sai sun garzaya zuwa kotu. Ko a 'yan kwanakin nan, kotu ta kori wasu shari'o'in da wasu 'yan siyasa suka shigar bisa rashin amincewa da kayin da suka sha. Wasu 'yan siyasa da muka zanta da su sun bayyana mana ra'ayoyinsu kan ƙin yarda da rashin nasarar da 'yan siyasa ke yi bayan zaɓe.
Gaskiyar magana, rashin rungumar kaddara ne. Sai su kasa rungumar kaddara, sun san ba su da wasu hujjoji da za su gabatar a kotu, amma za su ba su yi rungumi kaddara ba, saboda haka sai su ɗiba su tafi kotu. Kuma a ƙarshe idan an je kotun, sai ya zama cewa ba su iya gabatar da wata hujja wadda za su samu nasara a kotun ba. Wannan shine ainihin fahimtar da nake yi ga kashe-kashen 'yan siyasa.
Ka je da hujjarka, shi ma ya zo da tasa. To in Allah Ubangiji ya sa ko da dai an karanta an ji bayananku, to a ciki za a gane mai gaskiya, ko da dai an murɗe maka, kayi bakin ƙoƙarinka. Amma aka ce kuma kai ba ka yi ƙoƙari akan komai ba, kawai eh shikenan shikenan, to waɗanda kuma suka yi ma wahala ka kawo fantar da su. Amma in ka je ka ɗan jajirce, suka ga eh wane yayi, kawai mu mun san an nuna mana bambancin abin nan ne, an nuna mana bambancin mu ko ba mu da gwamnati ko waye waye, to shikenan, shine yasa muka haƙura bayan da zamu yi. Amma dai iya abin da zamu yi na ƙoƙarin ba mu ja a tashin hankali ba, mun tafi kotun, to shine nake ganin mafitar mutum ya hakan.
Idan ka ci zaɓe, ka yadda Allah shine mai yi a baka. Idan baka ci zaɓe ba, ka fawwala wa Allah, watakil gaba kai ma sai ka zo ka mulka. Wannan tawakkalin yana ɗaya daga cikin abin da Ubangiji zai iya duba ka da shi, ya zama da cewa kaddara ka ka samu shi wannan jagoranci ko shugabanci da kake nema. Wannan shine ra'ayi.
Duba ka gani, ai a misali kamar ita jam'iyyar APC, an kai ta ƙara kotu a wasu zaɓuɓɓukan, amma alƙalan sai suka yi amfani da tunaninsu da kaifin basirarsu da tsarin aiki yadda ya tsara da kuma abin da ya dace suka yi, suka hana 'yan jam'iyyar suka yi abin da ya dace. Saboda haka a alƙalai a ɓangaren shari'a, ni a ganina na musamman alƙalanmu na Najeriya suna iya bakin ƙoƙarinsu.
Abdulrazak Alkali mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, ya ce da yawan 'yan siyasan suna shigar da ƙaran ne domin su riƙe mabiyansu.
To a lokuta da yawa 'yan siyasa wasu sukan kasa haƙuri bayan an kammala zaɓe, an fidda sakamako, kaga cewa a ce sun faɗi, sukan kasa haƙuri. Dalilan da yakan sa su yi hakan kuma ba sa wuce ɗaya zuwa biyu. Na farko, akwai wanda suke ƙoƙarin su nuna cewa wannan zaɓe ba a yi musu adalci a ciki ba, domin su faranta wa magoya baya ko a ƙarfafa gwiwan magoya baya su ci gaba da bi, sai a nuna musu cewa akwai wata kafar da za a bi, wato ita ce ta kafar shari'a, a je a gabatar da ƙorafi gaban hukumar shari'a wadda take kula da al'amuran zaɓe. So abu na biyu kuma da za ka gani jama'a suke wannan fafutuka ta kai ƙarar shine akwai waɗanda a zahirin gaskiyar suna da wasu hujjoji a hannunsu, ko da ba na yawan ƙuri'a ba, kamar an samu wasu matsaloli a dangane da yin takara, ko wanda ya shiga takara bai cika wasu ƙa'idoji ba, wanda ya kada su. Waɗansu suna ganin hakan, ko za a shiga zaɓen sukan shiru da bakinsu, su bari a tafi zaɓen a haka, ana kada su sai su rintuma su tafi kotu, wadda a nan za su je su fitar da wannan hujjojin nasu domin su samu zaɓe.
Barista Haruna Sale masanin shari'a ne a Kano, ya bayyana mana dalilan da yasa ake ƙarar shari'o'in zaɓe.
Shi idan kai duba na tsanaki cikin ƙunshin wannan doka, zaka ga shi wanda mai shigar da ƙara, abin da ake kira petitioner, lillahi wa rasuli, akwai turaku da abubuwa da siraɗai masu wahala da haɗari da wannan dokar ta shimfiɗa, ta ce lallai lallai sai ya bi wannan doka daki-daki kafin ma ƙararsa ya zama cewa ta tsaya da ƙafarta. A cikin wahala za ka ga shi wanda yake karɓar ƙara wahalarsa ba ta fiye kashi 20 ba, shi kuma mai ƙara wahalar kashi 80 wahalar tana kansa. To wannan shine dalilin da ya sa wasu shari'o'in ma ba sa kaiwa ga sai an saurare su, Saboda kotu ta gamsu cewa ƙarar da mutum ya kawo bai ma bi ta hanyar da ya kamata ya bi ba. Nan da nan sai ka ga ana ta korar ƙararraki daga gaban kotuna. Wannan shine babban dalilin da yasa ake ganin cewa bisa al'ada ma ƙara korarta ake yi. Eh, haka ne, saboda ita kanta dokar da ta kawo ta shimfiɗa yadda za a bi ƙarar bata ba wa shi mai ƙara cikakkiyar damar da ya kamata a ce ya bi wajen shigarwa ba. Sannan kuma shari'o'in ma da suke biyowa baya su ma haka sai suke fassara wannan doka ta hanyar ƙara tsanantawa shi wanda ake ƙara. A taƙaice zaka ga in ka lura da wannan dokar, ba ma ta so mutum ma ya zo ya shigar da wannan ƙara gabanta.
Barista ya ƙara da cewa duk da tsare-tsaren da dokokin shari'ar ta samu, har yanzu dai akwai matakai masu tsauri akan shari'o'in da suka danganci zaɓe a Najeriya. Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.